Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada yana zuwa muku daga Salinga TV, wanda wasu bayin Allah daga ƙasar waje suka ɗauki nauyin kawo muku. A yau wannan shirin zai yi duba zuwa ga wasu tambayoyi kamar haka. Yaya ake yin iƙama ta sallah? Sannan kuma menene matsayin iƙama a shari'a? Domin jin amsan wannan tambaya, ku biyo mu. To gani tare da wani malami, malam ya sunanka?
Sunana Shehu Sagagi.
Masha Allah, Malam Shehu Sagagi. Muna so kai mana iƙamar sallah.
To, bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamat salatu, qad qamat salatu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Shehu, menene matsayin iƙama a shari'a?
A iƙamar shine ta tada sallah kenan. In dai mutum zai sallah sai ya tada da iƙama. Iƙama ita ce farilla ce a wajen sallah. Dole sai an fara iƙama sannan za a tada sallah. Na.
To Malam Shehu Sagagi, mun gode.
To masha Allah.
To amma da yake muna da alƙalai a gabanmu. Sun ce iƙama sunna ce mai ƙarfi, ba farilla ba ce. To amma kai ka ce farilla ce.
A iƙama wani ce farilla ce, duk wanda zai tada sallah bai yi ta ba, to sallarsa ba ta yi ba. Gaskiya ne, ƙwarai ƙwarai gaske. Na.
To malam, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Umar Bako.
Malam, me kace? Dan ƙara buɗe baki.
Sunana Umar Bako.
Malam Umar Bako. Muna so kai mana iƙama.
Iƙama.
Eh, iƙamar sallah. Ya aka
Kai tsinan ne.
Sunana Awwal Dahir.
Malam Awwal Dahir, ga tambayoyi zuwa gare ka. Malam Awwal Dahir, muna so ka yi mana iƙama.
Okay. Assalamu alaikum. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salatu, hayya ala falah. Qad qamat salatu, qad qamat salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadar Rasulullah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Awwal ya yi mana iƙama. Malam Awwal, menene matsayin iƙama a shari'a?
Matsayin iƙama a shari'a ga mai sallah shi kaɗai ta farilla, farilla ce. Ga mai yin nafila kuma baya buƙatar tayar da iƙama, ko wanda yake bin liman a baya.
Masha Allah. A Malam Awwal, ga alƙalanmu can suna hangen bayananka, kuma su za su faɗa mana ko tambayan nan ka ansa ta daidai ko baka ansa daidai ba. Idan tambayan nan ka ansa ta daidai, kana da kyauta, idan kuma baka ansa daidai ba, muna godiya sosai da gudunmawarka. Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya Allah, ni ma na gode.
Yahaya Muhammad.
Malam Yahaya
Yahaya Muhammad Waziri.
Malam Yahaya Muhammad, muna so kai mana iƙama yanda ya zo a shari'a.
Iqama. To bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Hayya ala salah, in tahi da ita kiran sallah kenan ko? Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, Malam Yahaya, ka yi ƙoƙari. Eh, to ita iƙaman nan sunna ce ko farilla ce ko mustahabi ce?
A ai ita tana tare da ta haɗu biyu ne.
Na'am.
In ka yi ta, sai ka yi ta ne sallar ka za ta cika. In ba ka yi ta ba, da ita da bismillah nan tana tare da su, babu sallarka. Dole sai ka yi ta, sai ka zo ka kira a uzu billahi nan, sai ka ci gaba da iƙamarka.
Duka ka kore shaiɗanu da ke kusa da kai masu hana ka yin ibada. Yawwa, dole sai ka yi ta.
To, mun gode sosai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Jamilu Ahmed Rufai.
Malam Jamilu Ahmad Rufa'i, mun zo maka da tambaya. Tambayar ita ce, yaya ake iƙama a Musulunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Ahmad, haka ne ko?
Haka ne.
Malam Ahmad, menene matsayin iƙama a Musulunci ko kuma a shari'a?
Iƙama a shari'a a bisa Musulunci, wani mutum yana sallah tare da liman, to iƙama takan kasance, wa'insu sukan ce farilla, to amma a bisa shari'a, mahanga ta addinin Musulunci, ita iƙama sunna ce, sunna ce mai ƙarfi. Saboda kin ga bambanci shine duk wanda aka tada iƙama, aka tada sallah, ana sallah, wanda ya zo daga baya, saboda ba zai ƙara tada iƙama ba, saboda liman da ladan ya ɗauke mashi. To kin ga ta riga ta kasance sunna ce mai ƙarfi. Yawwa, assalamu alaikum.
Masha Allah, Malam Awal, Allah ya saka da alkhairi, kuma alƙalan sun ce ka ci wannan tambaya, don haka kana da naka kyauta kamar haka.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara muku taimako da ƙarfin gwiwa, ku ci gaba da jajircewa kuna faɗakar da mutane a bisa wannan turba ta addinin Musulunci.
Masu kallo da saurare, mun dai ji yadda amsan tambayoyinmu ya kasance tare da malamai ko kuma jama'a mabambanta. Tambayoyin dai kamar haka: ya ake yin iƙama? Wanda mun ji yadda wasu suka yi shi daidai, wasu kuma suka yi shi tare da alaman tambaya. Menene matsayin iƙama a shari'a? To, malamai dai sun nuna cewa matsayin iƙama a shari'a shine sunna mai ƙarfi. Ina fata sauran jama'a za mu yi ƙoƙari mu dinga binciken littattafan fiƙihu domin ƙarin bayani. A madadin shugaban wannan shiri, Salisu Umar Salinga, sai kuma abokan aikina, Malama Maryam, Malama.